Allazi ko jiya tunkiya muka ɗauko daga Kwankwasa, kafin mu zo Sabon Titi ta haihu saboda gwajab.
Aƙalla wannan titi da kuke gani na Madobi ya shafe kusan shekara 10 a lalace. Hakan ya sa muka kai ziyarar kafa da kafa domin tattaunawa da al'ummar wannan guri domin jin ina aka kwana. Na haɗu da Aisha Yusuf, wata malamar makaranta ce akan hanya.
Gaskiya ba ta da daɗi. Muna shan wahala musamman lokacin damuna. Za ka ga ko a daidaita ma muna samun matsalar abin hawa, za ka ba sa son bin area nan in dai ba wai nan ɗin za su yi ba kai tsaye. Sannan kuma kaga kamar yanzu haka ga yanayin ƙura, musamman ma ni da nake da ina da ciwon asma, to kusan ko da yaushe ina using the face mask ne. Yau dai ka ganni ba face mask ɗin, amma gaskiya kusan ko da yaushe da shi nake amfani. Yana affecting ɗina sosai, shi yasa ma nake amfani da face mask.
Kazalika na haɗu da wani matashi wanda aka sani da Umar Ahmad Umar, shi ma ga abin da ya bayyana mana akan wannan titi.
Gyara ba tuntuni ana ta mana alƙawarka akan za a gyara, za a gyara, shiru muke ji. Ina ga ko sati 2 da ya wuce ko 3 har zanga-zanga mun yi akan wannan titin, akan Allah ya kawo mana, gwamnati ta duba mu, ta kawo mana agaji akan abin kamun damuna ta ƙara.
Shin ko ka san dalilin rashin gyara wannan titi? Ku bayyana mana a comment section.